Amsa tambayoyi. To, wane ne Abis? Kai ɗan wane gari ne? A wane gari kake zama? Shekarar ka nawa? Wace ce budurwarka? Waye ne mahaifinka? Yaushe za ka yi aure? Dan Allah, kai ɗan jarida ne? Dan Allah, ina kake samo labaranka? Menene favorite topic ɗinka a mathematics? Dan Allah, shekarar ka nawa? Hado ne tambaya, da Allah ya riƙa nawa kake ji? Akwai da tambayoyi da yawa, bara mu fara ansa waɗannan. Na farko, asalin sunana Abubakar, Abis ɗin haɗin sunana ne, Abubakar Bello Ismail. Mahaifana sun haife ni a garin Kano, na yi primary ina a Hotoro, wani a kwararren Tsame Boka, a wata makaranta na ce mata Irshadu, daga nan Irshadu Musulmi ne, daga nan kuma na junior secondary school ina a Precise, duk da a kwararren Tsame Boka ne, daga nan na secondary school ina a Wudil. Commercial kenan, bacin na yi kandi, Allah ya rufa min asiri na ci JAMB. Daga nan na samu admission a Wudil, still na karanci mathematics a KUT, na gama 2017. Na yi service a Kogi State 2017 zuwa 2018. Ina gama a wata na gaba na samu aiki a banki, wanda daga nan ne aiki a banki har zuwa wajen 2020. Bacin na samu admission a Germany, sai na bar aikin banki na taho masters. Sannan na aiki da banki ma, na fara masters a BUK, wanda na taho na batta. Tambaya ta biyu, wace ce budurwar Abis? Babu, bani da budurwa da gaske. Tambaya ta gaba, a wani gari kake zama? Wallahi ban san me yasa bani, I'm not comfortable answering questions like this. Shi yasa ban taɓa fitowa TikTok wai na ce ina zaune a waje kaza ba. So to answer your questions, ina karatu ne ko ina zaune a Germany ne a yanzu. Tambaya ta gaba, da Allah kai ɗan jarida ne? Ni ba ɗan jarida bane ba, ni ina karantar mathematics ne, lissafi. Sannan kuma ina kake samo labarai? Ina da spies, ina me zan ce ne, idanuwa a kusan ko ina, labarai ta ko ina, daga abu ya faru za ga an turo min shi, ni kuma ne bincike akan shi. Kai ma zaka iya bincike akai, zaka iya kawowa. Abi, yaushe zaka yi aure? Zan yi aure insha Allah. Kamar yadda gaya muku, ban da tsayayya har yanzu. So idan har kin shirya ko kuma kana da wata wacce kamun kamu, bismillah, me a ciki, sai a yi ai. Sai kuma tambaya ta gaba, Abis, mene favorite topic ɗinka a maths? To a rayuwata ina son maths sosai wallahi da kasan zuciya. Ina tunanin ban iya karanta komai ma in ba mathematics ba. Tambayar da ya kamata ka min shine, wani topic ne ba na so a maths ko kuma ba na jin daɗin yin shi? Kuma shi ma sai ka bambance a secondary, a jami'a ko kuma a masters level. Kar bidiyon siya ba, zan saki part na sauran tambayoyin. A yayin da ake girgizar ƙasa a Turkey da kuma Syria, scientists sun gano da cewa nahiyar Afirka fa tana nan tana ci gaba da darewa. Kan taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, sun gano da cewa nan da wani ɗan lokaci kaɗan Afirka ma ta dare gida biyu baki ɗaya, ruwa ya shiga tsakani. A wani research da na karanta, scientists ɗin sun ce da duniya asali a haɗa ake. Idan kun kula, nan ɓangaren South America ne da ɓangaren Africa da a haɗa ake. Ruwa ya tsaga ya raba, shine can America take tafiya ta can nesa, muwa muka yi nesa daban. Idan kun kula, an ɗauko ɓangaren South America aka haɗa ɓangaren Africa, za ku ga ya shiga cip cip ya haɗe kamar socket. Scientists ɗin sun ce darewar da Afirka ta fara yi zai iya raba Afirka gida biyu ko gida uku. Wannan darewar ta fara daga ƙasar Kenya ne, Allah ya kiyaye ba a cikin gari ta fara ba, daga daji ta fara, wanda an ce nan gaba kaɗan ruwa zai shiga cikinta, wanda in dai har ruwa ya shiga kuma aikin gama ya gama, rabuwa ta zo. A wasu wajajen ma ta kan titi rabuwa ta sosai, an zuba ciko tukunnan mota take wucewa ta wajen, kun gani. A halin yanzu dai wasu 'yan kanzagin sun fara saka ɓangare ɗaya Afirka A, ɗaya kuma ɓangaren Afirka B, wasu kuma gaddama suke, mu ne a A, mu ne a B, wasu kuma suna ganin da cewa wannan abu ne da ya kamata kowa ya mai da hankalin shi akai. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ya samu dace. To jama'a, akwai babban matsala domin an nemi Belgorod submarine an rasa. Belgorod submarine shine ɗaya daga cikin manyan makaman nukiliya da suke duk duniya wanda yake mallakin ƙasar Rasha. An neme shi an rasa a station ɗin shi a ƙasar Rasha, wanda ya tayar da hankalin mutane da yawa a faɗin duniya. Mutane suna tunanin kamar President Putin ne ya amfani da wannan dama domin ya ɗura wa kowa da kowa ruwa a cikin shi. Idan kun kula, wannan shine description ɗin Belgorod submarine. Masana ilimin kimiyya su ce idan har aka kuskura wannan nukiliyan aka harba shi, wannan Belgorod submarine ɗin daman duk duniya babu kamar shi, domin makaman da suke cikin shi ma ba ma intercontinental ake ce musu ba, ma international ba, intercontinental, daga Africa ka alal misali Europe zai iya tsallaka ya musu arna ya musu ta'adi. Idan aka kuskure ya subuce, to zai iya ƙetarowa har Afirka ya saka mana ambaliyar ruwa wanda ake kira da tsunami. Idan ba ku manta ba, na taɓa gaya muku cewa ƙasar Rasha take supplying ɗin sama da kaso 2 bisa ukun gas ɗin da ake amfani da shi a Europe. Har ta kai ta kawo ƙasashen NATO suka haɗa kai suka dinga sanction ɗin Rasha. To ai kuwa uwar bari da suka rasa yadda su Turawa, satukan da suka gabata suka je suka nemi da su buɗe wannan pipe ɗin da ke shigo musu da gas daga cikin Rasha, su ci gaba da siyar gas daga cikin Rasha. Ai ku kafin ka ce mene aka nemi pipe aga pipe ya fashe. Wanda mutane da yawa suna zargin President Putin ne shi ya fasa pipe ɗin saboda ya nuna musu cewa fa yanzu sai su ci gaba da gasuwa.
Ta ɗaya ɓangaren kuma, wasu mutanen sun ce wannan Belgore ɗin fa ba ɓata ya ba, wai service ake masa. Wanda mutane da yawa sun ce maganar bata inganta ba, domin dai har za a mata service, za a yi notifying mutane. To Allah ya raba mu da mugun ji mun gani, Allah ya sa mu dace. To fa Baba Ganduje shi ma ya fita ya magana akan wannan canjin kuɗin. A cikin maganganun nashi, wasu mutane da yawa sun ce fa yana ƙoƙarin ya tura Baba Buhari sako ne indirectly, wasu kuma sun ce a'a, alamu ne da ya kamata a ce mutane shiga taitayin su, domin za ta iya wannan zaɓen da za a yi a yi tashi hankali a cikin shi. Bara dai ku ji da kunnen ku. Kamar yadda ku sani, wata babbar kotu a Abuja ta fito ta hana Baba Buhari da kuma CBN ƙara wa'adin karɓar tsofaffin kuɗaɗe a Najeriya. Sannan kuma ta hana maganar cancel ko kuma ajiye maganar canza sababbin kuɗi a gefe. Nan fa a statement ɗin Commissioner of Information a Baba Ganduje ya ce abin yana damun shi, duba da cewa akwai wasu mutane da suka kasance dalilin su ne aka kansile zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya na 12 of June 1993, tun kafin haifo su daga cikin ku da yawa. Sun zo suna amfani da wannan rikicin da ake yi dan canjin kuɗin nan, suna so su yi wa democracy ɗin Najeriya zagon ƙasa. Kamar da Channels TV suka rawaito, suka ce ya Baba Ganduje ya ce waɗannan mutane suna suna aiki a jam'iyyu, amma kuma suna aiki kai tsaye da babban abokan hamayyarsu, wato PDP, domin a tusa mutane wannan cashless policy ɗin da ba sa so, sannan a cutar da su. A nan kuma dai kun ga ce da CBN da masu supporting ɗin CBN ya yi amfani da kalmar harsh da kuma insensitive. To, me ra'ayinku dangane da wannan magana da Baba Ganduje ya faɗa? Allah ya sa mu dace. To fa wata sabuwa, Attorney General of the Federation, wato babban lauyan tarayya na Najeriya, ya buƙaci wannan Supreme Court ɗin ta jiya da ta yi watsi da wannan ƙarar da jihohi guda uku suka yi mata. Idan ba ku manta ba, jiya Supreme Court, wato kotun koli, ta ba wa CBN umarni da cewa kada ya kuskura a kansile tsofaffin kuɗaɗe, a ci gaba da amfani da su har abada. Hausa suka ce gaba da gaban cewa aljani ya taka wuta. Nan fa babban lauyan tarayya, wato Attorney General Abubakar Malami, ya fito ya ce ba ku da wani dama da ko isa ku hana wannan wa'adin ya cimma. A ƙarshe ma ya buƙaci kotun ƙolin da ta yi watsi da wannan ƙarar tasu. To abin kuma ya koma kamar siyasa, don Baba Bola Ahmed Tinubu ya fito shi dai har ga Allah wannan cinin da aka yi talaka kaɗai yake tausayawa. Shi yasa ba baya so a kuntata wa talakawa. Su har a wajen mutanen kamfen ɗin shi ma suka fito suka ce Abubakar Malami shi ma maƙiyin talaka ne, saboda ya nuna yana bin bayan CBN akan wannan canjin da aka yi. Su kuma ta ɓangaren Baba Atiku da Peter Obi suna bin bayan wannan canjin 100%. A wani lokacin ma har gugar zana suke Baba Bola Ahmed Tinubu, suna ganin da cewa idan har kana da gaskiya, mene zai sa hankalinka ya tashi har ka tura gwamnoninka wajen Baba Buhari? Na ga wani ma ɗan Kaduna a social media yana cewa Malam Nasir El-Rufai, da Allah idan zaka ƙara shigar da irin wannan ƙara, ka shigar a matsayin ka ɗan jam'iyyar APC, kada ka ari bakin 'yan Kaduna ka ci musu albasa ka shigar musu da ƙara. Well, a matsayina na Abis ɗinku na gargajiya, shawarar da zan ba 'yan uwana 'yan Najeriya a wannan ɓangaren shine har sai ranar da Baba Buhari da CBN suka fito suka ce sun kansile wa'adin nan tukunna za ku yadda wai ya kansilu. Ni ba ɗan siyasa bane ba, amma kada wani ɗan siyasa wai ya zo ya maka alƙawari ya ce wai ka ajiye tsohon kuɗinka, idan ya ci zai canja maka, idan kuma bai ci ba fa. Ya Allah, a cikin 'yan takarar na Najeriya, ya Allah, ka fi mu sanin wanda ya fi dacewa da mu a Najeriya. Ya Allah, ko muna son shi ko ba ma son shi, ya Allah, ka turo mana shi ya jagorance mu. Allah ya samu dace.